Ina fuskantar zage-zage irin wasu kuma yabo. To kuma dama a rayuwa ai haka ce, wani ya zage ka, wani ya yabe ka. To dole akwai maƙiyi, akwai masoyi.
Za mu so ki ɗan fara mana da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki.
Kamar yadda kowa ya sani, sunana Maryam Gombe. An haife ni a jihar Gombe. Na yi primary school ɗina a jihar Gombe. Na yi secondary school ɗina a jihar Gombe. Sannan na dawo na yi diploma a Bauchi. Na karanta SLT, Science Laboratory Technology Lab.
To, wani tudu wani gangare mutum yadda ta karanci Science Technology Laboratory Lab kuma ta zo ta kare a cikin masana'antar Kannywood, ya aka yi haka, kuma ta dalilin wa ma kika shigo?
Da ai ka san bayar da kaddara ba ta kasancewa. Dalilin wanda na shigo kuma shine Sale Yaro.
To, da kika ji kina ra'ayin shiga harkar fim ɗin, ya aka yi kika haɗu da shi Sale Yaro ɗin kuma har ma ta kai ga kin fara fito a cikin fina-finai ta dalilin sa?
Ta Broda na ne, saboda abokin broda na ne. To ina yawan gaya wa broda na kuma ina son harkan fim. To sai ya ce zai yi mai magana, sai ya je gidanmu.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta ne game da shigowar ki harkar fim ɗin, misali daga gida, ko dai kawai salin alin da kika ce kina son zaki yi fim kawai sai aka baki dama kika tafi kika fara?
Ai ka san dole daman sai an fuskanci ƙalubale. Haka dai da ke mamana tana da fahimta gaskiya sosai, amma na ɗan samu matsala a wurin yayuna maza. Sauran na ɗan samu matsala da su. To su ma dai daga baya da suka ga kuma hankalin mamana ya kai gurin, ba wani tashin hankali, tunda shi Sale Yaron ya je har gida ya yi mata bayani yanda harkan fim yake. To sai ta ga ba komai ba ne, sana'a ne. Sai ta ce to in dai har zan riƙe kaina kuma sannan in ɗauke shi sana'a, Allah ba da sa'a.
Bayan da kika samu shi Sale Yaro, wani fim ne za a iya cewa aka fara gwada ki don a ga ma za ki iya taka rawa a cikin fim ɗin har aka fara saka ki a cikin sa?
Abu Nazir.
To, ɗan ba mu takaitaccen labarin fim ɗin Abu Nazir da kuma yadda aka yi kika samu dama kika shiga cikin shirin da kuma rawar da kika taka a ciki.
Fim ɗin Abu Nazir fim ne mai faɗakarwa, yana faɗakarwa akan irin matan aure masu fita suna bin mazajen da ba nasu ba, da kuma irin ɓata gari irin na yanzu, irin kidnappers, duk yana wayar da kai akan wannan fim ɗin.
To amma me aka yi la'akari da shi wajen ɗauko ki a karon farko, ke da baki taɓa yin fim ba, aka saki a cikin wannan shirin kika taka rawar da kika taka?
Ban sani ba, kawai ina ga sa'a ce.
Kin taɓa jarraba acting ne ko kuma dai gwada ki aka yi aka ga zaki iya kamun aka ɗauke ki aka fara saki a cikin fim ɗin na Abu Nazir?
Eh, saboda farko shi Sale Yaro gaskiya ai ba fim ɗin shi ba ne. Akwai mai gidansa Yakubu M Komo, shine mai fim ɗin. To da ya tura mishi hotuna na, shine kawai sai shi wannan ɗan Yakubu M Komo ɗin ya ce na yi. To shine aka kira ni, aka fara jarraba ni, aka ga kuma zan iya, sai aka ɗora ni akan role ɗin.
To kamar wace rawa kika taka a cikin shi shirin na Abu Nazir?
Ni ce jarumar fim ɗin.
Gaba ɗaya ma? To ko dai saboda kasancewar ki 'yar Gombe, shi ma fim ɗin na ɗan Gombe ne, shi yasa kawai aka yi tuwo na mai na aka yi 'yar gida kawai?
Wallahi ba haka ba ne.
Maryam, fina-finai nawa kika yi daga shigowar ki masana'antar Kannywood zuwa yanzu?
Na yi fina-finai ya kai irin kaman 15 haka.
Guda 15? To ɗan ƙirga mana kamar guda biyar a cikin 15 ɗin.
Ehem Face, Abu Nazir, Labari Na, Kayi Nayi, Lamba, Kisasi.
To sannan kuma me za ki iya cewa dangane da irin kallon da ake yi wa harkar fim da ma 'yan fim ɗin, musamman mata, kan irin ganin da ake kaman ba su da kamun kai ko wani abu na rashin ɗa'a da sauransu da irin wannan abun da yake ƙunshe a cikin harkar? Ke me za ki iya cewa daga ɓangaren ki kan irin wannan kallon da wasu daga cikin ba'arin masu kallo suke yi wa ku mata da kuke harkar fim?
Gaskiya ni dai a harkar fim ban san muninsa ba, alkhairinsa kawai na sani.
To wasu lokutan ana magana game da kantawaye kamun mace ta shigo harkar fim. Shin ke kin fuskanci irin wannan kantawaye ɗin kamun ki shigo harkar ko kuma lokacin da kike shigowa?
A waye na je.
To za a iya cewa ke kenan baki fuskanci irin wannan kantawayen ko kuma a yi miki shatale-tale ba saboda kasancewar ke kin tsinci abun a gida ne a matsayin ki ta 'yar Gombe, kin fara daga fim ɗin ɗan Gombe ne, shine kenan za a iya cewa ke yasa kika tsallake wannan tarkon?
Gaskiya ni dai duk ban san wannan ba, ni dai kawai abin da na sani Allah ya haɗa ni da mutanen kirki a cikinta.
Na'am, to ya aka yi kika tsinci kanki a cikin shirin Labarina, ta wace hanya kuma ta dalilin wa?
Shirin Labari na, yanda aka yi na tsinci kaina a ciki, sai Face dai da ya kira ni, dan bana manta lokacin ma ina kwance haka, sai na ga wayata tana ringing, sai na ɗaga, sai na ga shi ne. Daman broda nake ce mai, sai na ce, "Broda, ya ne?" Sai ya ce, "Kina ina?" Sai na ce mishi ina Kano. Sai ya ce, "Ah, to ai akwai aikin da zaki yi a Gombe." Sai na ce, "Wani irin aiki?" Sai irin bai fito ya gaya min dai ga aikin da zan yi ba. Kasan kowa yana son labari na, idan in na ji hankali na irin zai tashin nan, sai bai ce min labari na ba. Sai ya ce dai akwai dai aikin da zan yi. Sai irin yana tsokana na, "Kin iya mota?" Sai na ce, "A, ban iya ba, amma zan koya." Sai na gaya mishi haka. Sai ya ce, "To shikenan, ba damuwa, akwai aikin da za a yi a Gombe kuma an yi casting ɗina a ciki." Sai ya ce to, sai ya ce yaushe zan samu shigowa? Sai na ce mishi gaskiya zan kai jibi. Sai ya ce a'a, duk yadda za a yi dai in samu in shigo gobe gobe. Sai na ce mishi to insha Allahu zan shigo. Dan har na tsaya ina ta mai inda inda, sai ya ce, "Ke, labari na ne fa." Sai na ce gobe gobe nan zaka gani.
To kamar menene kenan za a iya cewa yasa kika zaƙu bayan kin ce sai jibi, amma da kika ji an ce Labari na ne kawai sai kika ce gobe gobe za ki kamo hanya?
Saboda ina son fim ɗin, ina son labarin sosai.
Duk da kin yi wasu fina-finan a baya, amma yaya za ki kwatanta rawar da kika taka da kuma wanda kika yi a cikin shirin Labarina da kuma tasirin kowanne a cikin rayuwarki?
Kowanne yana da mahimmanci da kuma faɗakarwan shi, amma dai Labari na ya sha bamban da sauran.
Ke ce kika zaɓi rawar da kike taka a cikin shirin Labarina ko kuma dai kawai baki aka yi kuma kika karɓa a haka?
Bani aka yi na karɓa hannu bibbiyu.
Shin amma da aka baki rawar da zaki taka a cikin shirin Labarina, bayan da kika karanta, kin ji a ranki wannan rawar zai iya jawo miki wani matsala ko na zagi ko kyara daga masu kallo bisa ga abin da shi wannan gurbi na Safina ɗin ya ƙunsa?
A'a, ban ji ba, saboda ni jaruma ce kuma fim ne, zan iya kowane acting.
To, shin akwai wani bambanci ne tsakanin Maryam da Safina ko kuma duk ɗaya ne?
Kamar yaya? Gaskiya akwai sosai, saboda waccan Safinan ta fim ce, wannan Maryam ɗin kuma ta zahiri ce.
To, idan akwai bambanci ɗin, menene bambancin za a iya cewa?
Gaskiya akwai bambanci da yawa, saboda waɗannan halayen da Safina take yi duk ba halin Maryam ba ne. Kawai dai fim ne.
Yanzu dai gwari-gwari kina so ki gaya wa masu kallo cewar abubuwan da aka ga Safina take yi a cikin shirin Labarina ba shine halaye da ɗabi'un Maryam a kuma zahirin rayuwa ba.
Ba shi ba ne halin Maryam a zahiri. Duk wanda ya san Maryam ya san wace ce ita.
Daga rawar da kike takawa a cikin shirin Labarina da kuma surutan da mutane suke yi a gari, wato masu kallo, kin taɓa jin kin yi nadamar wannan rawar da kike taka a cikin shirin Labarina ɗin saboda haka?
Ban taɓa nadama ba, ban taɓa kuma da na sani ba. Ni farin ciki ma kullum nake yi.
To kenan kina nufin babu wani ƙalubale da kike fuskanta na hantara ko kyara daga wajen mutanen gari da suke kallon fina-finai idan kun haɗu da su a zahirin rayuwa?
Ina fuskanta. Ina fuskantan zage-zage irin wasu kuma yabo. To kuma dama a rayuwa ai haka ce. Wani ya zage ka, wani ya yabe ka. To dole akwai maƙiyi, akwai masoyi. Haka rayuwa take.
To akwai wani buri ne da kika ciyo game da shigowarki harkar fim? Idan akwai, zuwa yanzu kin cin masa ko kuma har yanzu dai da saura tukunna? In akwai sauran, menene?
Gaskiya na cin masa, saboda yanzu a da gaskiya sai in je wuri in tafi ma babu wanda ya sani, amma yanzu ban isa in fita ba sai na ma ɓoye kaina. Ni na shiga harkan fim ne kamar zan ce ai fim yana yi kamar faɗakarwa ne, saboda yawanci yanzu ba lallai ba ne in kira ka in ce maka wane gyara wannan kaza. Za ka ga kamar irin shirme ce, amma idan na yi shi a fim, ka san mutane yanzu sun fi ɗaukan social media da mahimmanci akan zahirin abu. To shine.
To da kika yi maganar faɗakarwa, shi ya kawo mu ga tambayar shin kowace rawa aka ba wa Maryam za ta iya takawa a cikin fim ko kuma a'a tana da zaɓi na rawar da za ta taka da kuma wanda ba za ta taka ba?
Kowace rawa zan iya takawa in dai a fim ne. A sorry, na manta. Role ɗin shaye-shaye ne aka bani, ba zan yi shi ba.
Misali, akwai wani nau'i na rawa kamar a nuno ki a matsayin mara ɗa'a ko kuma wata mara tarbiyya a cikin fim da za a bata ta yi wata shiga da mutane ta yiwu za su iya ƙorafi a kai. Kina ganin duk an saki irin wannan rawar za ki iya yin shi a cikin fim?
Duk zan iya yi wannan. Ai ba a me zan ce, ko a zahiri ba a kyarar mutum lokaci ɗaya. Sai ka bi shi a hankali a hankali, insha Allah.
To, mu dawo ɓangaren batun aure kuma, menene burin Maryam game da batun aure? Shin akwai niyyar yi ne ko kuma tunda yanzu kin zama babbar jaruma sai inda mai ya ƙare kuma?
Ai abin da na fi so a rayuwata kenan shine aure.
Ta fuskar halaye da ɗabi'a, launin fata ko kuma girma ko ƙanƙanta, wani irin nau'in namiji ke kike da muradin zamantakewa da shi?
Gaskiya ina son namiji dogo, baƙi, mai addini, mai tausayi, wanda zai ƙaunace ni. Ina son wannan namijin.
To, yanzu da za a samu namiji mai irin wannan siffofin da gaba ɗaya kika bayyana ɗin, shin Maryam za ta iya ajiye harkar fim ta yi aure ne ko kuwa dai?
Da gudu.
To, kamar a cikin ɗimbin masoyanki da kike da su a duniya gaba ɗaya da kuma ma waɗanda suke tuntuɓar ki, har yanzu baki samu wanda ya yi daidai da irin waɗannan siffofin da kika zayyana ɗin da kuma kamanni da halaye da ɗabi'un ba ne shi yasa har yanzu baki tsayar kin yi auren ba, ko kuma ya abin yake?
Akwai, amma ai bai kawo kanshi ba, sai ya zo.
Yanzu dai gwari-gwari abin da kike nufi, idan har mutum ya san ya cika waɗannan sharuɗa ko kuma ƙa'idoji na siffofi da kamanni da halaye da ɗabi'u na irin namijin da kike nema ɗin, ya kawo kanshi kawai ko gobe ne?
Ya zo Ya kawo kanshi. Na shirya.
To, ina aka samu irin wannan namijin, zai taho kai tsaye gare ki ne ko kuma a'a zai iya biyowa ta Nagudu TV domin a sada shi zuwa gare ki ɗin bayan an tantance shi?
Zai iya biyowa ta Nagudu TV ma, tunda akwai yayana a wurin.
Yanzu dai gwari-gwari kina nufin ko nan da zuwa ƙarshen shekara nan ne an samu wanda ya cika waɗannan sharuɗan gaba ɗaya, kawai ya fito a zo a yi da shi kenan ko?
Eh mana, ni fa koran Juma'a ne, in fa ya shirya a shirye yake, na shirya.
To, yanzu misali idan Maryam ta yi aure, za ta ci gaba da yin harkar fim ne ko kuma a'a tana neman namijin da zai ba ta dama ta ci gaba da harkar fim ko da bayan ta yi aure ne?
A'a, in na aure kawai, ai ka san aure bauta ne na Ubangiji. Bauta ta zan fuskanta mijina kawai.
To, la'akari da yanzu kina tsaka da jan sharafinki a matsayin ki na jaruma, kuɗaɗe suna ta shigo miki, na ga har kin fidda zakka ma bana na miliyoyin kuɗaɗe. Duk da haka ɗin, idan aka ce kuma za ki yi aure za ki jingine da hanyoyin da suke kawo miki kuɗin nan, kin yadda ki sarayar da su gaba ɗaya ki je ki fuskanci zaman gidan auren mu ba tare da kuma an samu wata matsala ba?
A'a, ai aure baya hana wani abin da kake so ka cimma. Ba lallai sai in ina da aure ko sai na yi fim ne sannan zan dinga yin wannan abubuwan ba. In dai mijina ya fuskance ni, akwai abubuwa da yawa wanda zan iya yi, wanda duniyan ma za ta sani. Kuma ina gidan auren ina tare da mijina. Ba lallai sai harkan fim ba, akwai su da yawa.
To Maryam, idan kika haɗu da mutane a zahirin rayuwa, tsakanin yabo da kushe, wanne kika fi fuskanta la'akari da rawar da kike takawa tun lokacin da kika bayyana a cikin shirin Labarina?
Gaskiya farko na fuskanci irin kyara, amma yanzu fa yabo ne. Kowa cewa yake burge shi nake.
Me yasa kike tunanin a yanzu kike burge mutane a cikin shirin Labarina?
Ka san ita tana so ta yi kyautar mijinta ne, ka gane? To ni kuma ina nuna mata fa ba a kyautar miji.
To amma ke ma kuma kin zo da abin da ake ganin kamar son zuciya ne ta hanyar bijirowar taki buƙatar a ciki. In ma kina ganin wata bata cancanta ba, me yasa ke kuma kike tunanin ke ce, tunda ke kin san ke ma baki cancanta ba?
To dan Allah, wa zai ƙi miji irin Mai Nasara? Ba dole in so wa kaina ba ne ma.
To amma ai kamar shi yana da irin nau'in halaye da ɗabi'un da yake son matar da zai aura ta kasance da shi, ke kuma kin san ba haka yake ba. To ya aka yi haka?
To, ai ba daga nan ba ne. Ya sani, in na yi sa'a, in na bi ta, na bi ta ƙafarta, shi yasa nake ta binta a hankali ai. In ga ko za ta haɗa ni da shi, tunda ita take haɗa shi da matan da zai aura.
Maryam, wani abu ne ya taɓa faruwa da ke na rashin jin daɗi tun da kika fara harkar fim, walau a wajen harkar walau a cikinta, wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba da ya tsaya miki a rai?
Gaskiya babu.
Akwai wani abu ne na ƙololuwar farin ciki ko na jin daɗi da ya taɓa samun ki wadda kuma in ba dan dalilin kasancewar ki jarumar fim ba da ba za ki taɓa samun wannan abun ba, idan akwai shi?
Wala akwai.
Menene?
Akwai da yawa, kamar irin masoya. Ba ma in ce kyauta ɗaya ba, an sha yi min kyauta na kuɗi a dalilin fim.
To kamar bayan kuɗi fa?
Sai irin dogin riguna, atamfofi, na karɓe su ba iyaka.
To, tsakanin mata da maza, su waye ne za a iya cewa suka fi baki kyaututtuka?
Mata. Gaskiya mata ne suka fi min kyauta.
Wane kira kike da shi ga mutanen da suke kallon shirin Labarina bisa ga rawar da kike takawa da irin hantara da kyarar da ta yiwu ake yi miki, ba ma iya cikin shirin ba har ma a zahirin rayuwa? Wane kira zaki ga mutanen da suke da irin wannan kamar fahimtar?
Kiran da nake wa masu kallo, masu kyarata, su ci gaba da kallo, insha Allah za ma su zo su yabe ni.
Tsakanin yabo da kushe da ake yi miki, wanne ne za a iya cewa ya farin jaye a ciki?
Eh, a yanzu haka an fi yabona akan a baya.
Bayan shirin Labarina, akwai wani fina-finan da Maryam ta fito a ciki ne ko dai babu? Idan akwai, waɗanne ne kuma?
Akwai wani Al'ummata. Ehen, sai Karima. Sai wannan. Ya Allah, me sunan fim ɗin nan? Wallahi na mance.
Wane saƙo kike da shi zuwa ga jagororin shirin Labarina, la'akari da damar da suka baki kika taka a cikin shirin wanda kuma ya yi tasiri wajen canja rayuwarki? Me za ki iya cewa game da su gaba ɗaya da suka ba da gudunmawa wajen baki dama a cikin wannan shiri nasu?
Gaskiya saƙon da nake da shi, ina musu godiya sosai da ba iyaka.
To, kamar ga waye takamaimai za ki iya miƙa saƙon godiyar naki a cikin shirin, ga shi Yakubu ‘Yan Kuma marubucin, ko kuma Malam Aminu Saira, ko kuma shi Yunusa Ma'azu?
Dukansu. Ehen, Yakubu ‘Yan Koma dama daddy nake ce mai. Shi kuma Malam Aminu Saira Malam nake ce mai. Shi kuma Yunusa Ma'azu brother nake ce mai. To, duka ina miƙa saƙon gaisuwa ta da fatan musu alkhairi. Allah ya sa su gama lafiya.
To, wani saƙo kuma kike da shi ga tashar Nagudu TV da ta gudanar da wannan tattaunawa da ke a cikin wannan kafa tamu?
Saƙon da nake so in bayar wa Nagudu TV shine ina mata fatan alheri da samun nasara da ɗaukaka da ƙarin himma. Sannan ina fatan Allah ya sa ta zagaya ko'ina da ko'ina.
To, daga ƙarshe, wani saƙo kuma kike da shi zuwa ga masoyanki wanda ta yiwu ba mu tambaye ki ba da kuma kike so ki isar musu da wani saƙo na musamman?
Gaskiya ina da saƙo kamar haka. Ina son masoyana a yi ta haƙuri, sannan duniya ba ta da tabbas.
To, muna godiya sosai Maryam da wannan dama da kika ba mu daga nan tashar Nagudu TV muka yi wannan tattaunawa da ke.
To, na gode ni ma sosai, ina muku fatan alkhairi Nagudu TV.